أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan tasha, wanda duk wani ɗa namiji magidanci wanda yake bibiyar wannan channel namu mai albarka, insha Allah mun sani ɓangaren iyali ba za a ji kunya ba. Saboda haka muke kawo fa'idoji wanda mutum zai kare kansa ɓangaren gamsar da iyali. To a yau ma mun sake dawowa da wata sabuwar fa'ida wacce take maganin saurin inzali a lokacin saduwa, kuma take magance matsala ta raunin gaba. Saboda haka ku kasance da wannan bayani domin sanin yadda za ku haɗa wannan fa'ida. Amma kafin nan, ga wanda yake baƙo ko wanda bai yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba, ya yi ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin ya samu sanarwa a duk lokacin da muka aje wani sabon bayani namu. Wannan fa'ida da za mu yi bayani tana da sauƙin gaske, domin abubuwa guda biyu ake buƙata domin haɗa ta. Abu na farko shine za ka samo man na'ana'a, sannan abu na biyu za ka samo man tafarnuwa. Waɗannan abubuwa guda biyu su za a samu. Da farko, in ka je Islamic chemist, man na'ana'a da man tafarnuwa ana sai da ƙananan kwalabe na Misira, wanda suke zuwa 30 mil, yawansu 30 mil shine yawansu a cikin wannan ƴar ƙaramar kwalba ɗin. To za ka samo guda ɗaiɗai kowanne, na'ana'a guda ɗaya, tafarnuwa guda ɗaya. Idan ka zo yanda za ka haɗa man na'ana'a, za ka yi amfani da rabin kwalbarsa, shi kuma man tafarnuwa za ka yi amfani da gaba ɗaya kwalba. Sai ka juya a cikin wata roba ko kuma a wata kwalba ka haɗe su. Yanda ake amfani da shi shine, in ya rage saura minti 30 kafin a kusanci iyali, za ka tsiyayi wannan haɗi kaɗan, sai ka yi massage da shi a gaban ka, ma'ana ka shafa a gaban, sannan ka yi kamar minti 2 zuwa 3 kana ci gaba da goga, kana mutsuka shi, kana murza shi a gabanka. In yi wannan kamar minti 3 kana yi, za ka bar shi sai an zo kusantar iyalin. A lokacin sai ka samu ruwa sai ka wanke. Za ka iya sa ruwan sanyi ka wanke, za ka iya sa ruwan ɗumi ka wanke, amma fa kar ka je ka zuba ruwa mai ƙarara ka ce an ce ruwa, a'a, ruwa normal wanda ba a sirka ba sai ka sa ka wanke, kar a kusanci iyali yana jikinka. Amma insha Allah ɓangaren kusantar iyali, in kana buƙatar jinkiri ka shafa wannan, yana kashe sensitivity na gaba, wanda kusan wasu duk shine matsalolinsu, shine matsalarsu da yake jawo musu saurin kawowa. To yana kashe wannan sensitivity din, za ka daɗe kana yi ba tare da ka kawo ba. Saboda haka masu fama da saurin kawowa, ga wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Sannan insha Allah bayani na gaba za mu kawo wata fa'ida wacce take maganin raunin gaba, ƙanƙancewar gaba da saurin kawowa, da wanda yake jima'i sau ɗaya gaban shi ya kwanta ba zai sake tashi ba. Saboda haka a dai wannan tasha mai albarka za mu kawo wannan bayani. Saboda haka wanda bai subscribe ba, ya yi ƙoƙari ya danna subscribe domin kar ya rasa sanarwa a lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatarsa ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a riƙa sharing, ana tura group na 'yan uwa domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum